Inda Allah ya aje shi, awwahun mai tawaru'u ne, munibun mai mai da al'amari ga Allah. Sai Allah ya ce magana.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
To kalli, ya damu da ɗan uwan Lut kar bala'i ya afka da sun ce ya Ibrahimu a'rid an haza, kamanta da wannan maganar, kamanta da wannan maganar, ba abin da zai samu ɗan uwanka Lut da muminai ƴan uwanka. Kai kuma yau kana da imani, kana bakin cikin wai ɗan uwanka mai imani. Irin imanin Najeriya ba nake magana, ba na Qur'ani ba. Ai ɗan uwan Qur'ani ɗan uwa ne.
Wannan gaskiya.
Yanzu ɗan uwan bayan fage sallah yake, azumi yake, ya ce ya yarda da Allah, ya ce ya yarda da Annabi. Kai ma sallah kake, azumi kake, Qur'ani kake karantawa, ka ce ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi. Saboda baka yarda da Bukhari ba kuma duk sharrin duniya za a dora maka a wulaƙanta ka. Ba fa Bukhari tsohon shugaban ƙasa ba. Wannan imanin ƙarya, yan uwantaka ƙarya, kullum ba ka da abin da kake tunani sai bala'i ya afka wani. Yo, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne kake da tunanin a ce bala'i ya afka wa arne, kai ɗin ma ɗan uwan arnan ne. Yanzu da aka ce wa in ahadun minal mushriki na sajaraka fa ajirhu, to ca kai kai fatan mala'ika ko ca aka yi maka dafa masa?
Dafa masa.
Musuluncin ƙarya a baki. Wa innahum, Allah ya ce qad ja amru rabbika, al'amarin Ubangijinka ya zo, wa innahum atihim azabun. Wannan wata, ya salam, wannan wata azaba za ta zo musu gaira mardud, wadda ba mai iya mai da ita a ce ba za ta zo ba, domin Allah ya riga yanke hukunci. To yanzu ga jakadu sun zo Annabi Lut.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
To wannan karatun kai da kai imani da Qur'ani ka yi haƙuri ka saurare shi. Wannan annabin Allah ne ko? Idan ya baƙi da tsiya, ya so bai so ba, ya yadda bai yadda ba, za a ɗauke baƙin a lalata da su ta karnakanci. To wai yau dan wasu sun je sun kai takarda ofishin sakatare sun ce a hana Alƙur'ani, wannan a munafukan sakarkaru ne, sakarkaru ne a munafukan wannan. Wannan littafin fa na Allah ne. Ma'isha da dogo da gajere su niƙi gari su je su ce wai a hana karanta littafin Allah, wai har a rushe guraren da aka gina don a karanta Alƙur'ani. Baka je ka ce a rushe guraren da aka gina ana luwaɗi ba, baka kai takarda a rushe guraren da aka gina ana zina ba, baka kai takarda a rushe gurin da aka gina ana shan kayan barasa ba, baka kai takarda a je a rusa waɗanda suke a daji suna kashe mutane, suna yanka mutane ba, sai ka kai takarda ka ce a hana littafin Allah. Kuma wai kai a irin naka rashin hankalin, aljununu fununu, gani kake kai ne ma musulmi. Ai yanzu mutum ko bai taɓa jin labarin addinin musulunci ba, ya san kai dai ba musulmi ba ne. Ka ɗauki gabaran yaƙi da Allah da ya halicce ka. Dan me Alƙur'ani zai motsi a ƙasar Allah, bayin Allah dan me za su yi motsi? Ga kidahumancin rashin sanin duniya ma balle lahira. Babu inda constitution ya ce idan ma ishe kawo min takarda mai makabala na ce ba zan ba, haka kawai sai a ɗaure ni a kai ni kotu. Idan ka cika, kun cika masu ilimi ne, fagen dagar da aka buɗe na midiya, in kun isa kun tumbatsa, ku yi amfani da ilimi ku nuna wa mutane mu jahilai ne, Ƙur'ani bai isa ba. Fagen daga ne, kowa ya shiga su kuwa.
Mutane su fahimce su.
Amma wannan nuna abun kunya da rashin hujja da rashin tunani da rashin wayewa. Ka kasa kare abin da kake kai da ilimi, sai gwamnoni za su kare maka. Ka je ka baje mana, kullum ka ce ƙur'anin bai isa addini ba.
Ka gani a Najeriya kowa ma yadda da kai, ba mu da kes. Idan tururuwa ta so lalacewa,
gashin keke.
Sai wuta fa. Tun da nake ban taɓa ganin daƙiƙanci ma irin wannan ba. Wai sai an sa ka dole ka yi maƙabala, ba ka da hadisin da ya faɗi wannan maganar, ba ka da ayar da ta faɗi wannan maganar, a constitution ba ka da ilimin da ya faɗi wannan magana. Dabba ce ke kiwon dabba. Haba ma ishe ke magana makabala, inda ilimi gare sai wannan manufa ce ta sharri da bala'i kawai. Kuma na rantse da Allah, ko kana jina yanzu haka zuciyarka take, ba alkhairi mutane su san Allah ko annabi ne, sharri da bala'i ne kadai a zuciyarka.
Kuma sai ya koma kansu insha Allah.
In kai malami ne, shiga media mu faɗi ayar ka ƙaryata, mu bakka da mai ayar, kai ma ka ban mu da jahilcin mu mana. To wannan annabi Lut ne, baki yake a ɗauke baki a fasadi. Kai dan ka kai takarda sai me? Wanda ka kai wa takardar na ya fi ka hankali, ya fi ka sanin matsayin Allah. Sannan kuma duk tsiyarka mu ba za ka zo a ce ka kama mutane kai abin da aka yi mutane na Buludu ba, baka isa ba. Wannan masu mulkin da mun kai koke za su ɗau mataki a kai. Baka san tsarin duniyar ba, baka san tsarin lahira ba. Duk wani zagi na duniya da wani kafirta na duniya, idan ka kaddara muna zagi mutane muna kafirta su, duk wani zagi na duniya da kafirta na duniya akwai wanda ya fi ƙungiyar su? Su kuma wani gwamna aka sa ya kama su? Ba ga su can a Sambiza ba? Karantarwar Ƙur'ani ce ta ce su koma Sambiza, ko karantarwa ta ce na ce an ce mun ce? Tsabar renin hankali da daƙiƙanci a cikin renin hankalin 'yan Najeriya muke, muna da 'yanci. Wani bautar rana yake, wani bautar wata yake, wani 'yan tsana yake bautawa, wani Bukari da Musulun yake bi. Mun bi wanda ya halicci duniya, ka ce mu za a yi maganin mu a wannan duniyar da kowa idan sai yake a buɗa waye? To amma kar ku manta, duk motsin da aka yi da munafici da sharri, Qur'ani ke ƙara tafiya gaba. Ina ga Malam Sani na gurin nan, ya samu ina waya da safe da wani alƙali muke waya, ya ce in gaya ma mai risala, alƙalan da ta sanadin Alƙur'ani yanzu suka gane suna bin Ƙur'ani, ce ni alƙali ne ban san yawansu ba. Kai ba kowan kowa ba, kai duniya bayi take da kai ba, kuma ka ce za ka yi faɗa da Allah. Ka manta Fir'auna ya faɗa da Allah, ba wai gwamnan Katsina ko sakataren gwamnatin Katsina ya kai wa takarda ba, shi ce ma shi ne Allah. Idan akwai Allah ya yi abin da Allah zai yi.
Kuma yayi.
Allah bai yi ba? Wala kai da takardar banza ta rashin basira ma da ka kai. Ba basira, ba wayo, ba hankali, ba ilimi, ba sanin ya kamata. Gwamnan nan ya fi ka duk waɗannan abubuwan, yana da wayansa, yana da hankalinsa, yana da basirarsa, yana da iliminsa, ya san jama'a. Kai ba abin da ka sani a duniya. Constitution ya ce in ban makabula ba a kulle ni. Qur'ani ya ce in ban makabula ba a kulle ni. Hadisi ya ce in ban ijma'i taraddudu qiyasi in ma ta wace tsiya ce ba abin da aka ce wa in ban makabula ba a kulle ni. Ba yadda za ka yi ka taka Alƙur'ani ba mu taka ka ba, ko kai waye. Zaman ka lafiya kai shiru. To yanzu Annabi Lut gidansa baƙi suka zo, gashi za a zo a ɗauke su a yi lalata da su. Amma waye galaba? Su. Bari ka ji ayar mamana. Ya ce wala ma ja'a rusuluna Lutan, lokacin da jakadunmu suka iso wajen Annabi Lut, sai abin ya nuna damuwa da su. Ai kai ne ka san da kayi bako za zuwa ɗauke shi, ba ka da taimako a gwamnati, ba ka da taimako a kowa. Shi dama sun ce ‘yan ɗaga kafar da suke mai ma saboda danginsa ne, ‘yan ɗaga kafar da suke ma. Wa baqa bihim, ya shiga kunci dalilin zuwan su zar'an a zuciyarsa, ya rasa mai ke masa daɗi a duniya. Wa qala hadha yawmun asibun, dan Allah annabi ne ya ce wannan wani ne asibun na bala'i, ya ce ban san yadda zan da rayuwata ba. Waja'ahu, sai gashi kuwa Wannan karnukan aladun sun zo masa, yuhra'una ilaihi, suna ƙura masa ido ya fito da baki. Wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at. Allah ya ce ku tuna fa kafin fa su zo gurin, aikin su kawai miyagun ayyuka ne na fasadi da maza. Allah ya ce ya qaumi, sun zo kenan. Ya ce ya jama'a, ka ji lallashi fa musu, saboda saiti da tarbiyya ta musulunci bai shiga gida ya jawo adda ko takobi ba, sai ya jawo aya, abin da munafiki bai so. Ya ce ya qaumi ha'ula'i banati, ya ce ya jama'ata, ga waɗannan ‘ya'yana mata, hunna adharu lakum, su suka bi mutunci da tsarki a gare ku. Kamar yana kwaɗaita da su su zama mutanen kirki mana su aura. Ya ce fattakullah, ku ji tsoron Allah. Wannan mai bin addinin musulunci shine zaka ce shi dan ta'adda ne? Bai ɗau makami ya tafi dajin Sambisa ba, ka zagai ya ɗauko aya ya dire maka. Ba haka ake ba yanzu? Duk wani zagi na rashin mutunci da ƙarya da sharri da ƙazafi, kai ɗan tatsine ne, kai ɗan ƙalaƙata ne, kai kafiri ne, kai mujirmi ne, kai zindiki ne, kai masussukatil kazabu ne, duka waɗannan mu da yake dabbobi ne, ku gaya mana mai shiru ba mai komai ba, a hakan ma mu za ku kai ƙara. A hakan ma mu za ku kai ƙara. Mu dan mun ce da wani tunkuza, mun ce da wani farfesan zato, mun ce da wani faskare, mun ce da wani bunsuru a riga, shi kenan mu ne ‘yan tada hankali. Ka zagi uwarmu, ka zagi ubanmu, ka ce mana ‘yan tatsi ne, ka ce kafirai, a ashe mai shiru gobe ma ka faɗa mana. Ga uban daba su ma'aisha saboda kada su yi mana li bayna lahum, li bayna lahum. Domin yanzu kana jin za mu yi makabala da wani in ba shugaban gaba ɗaya ba, kuma ba ɗan jan baki in dai za mu yi muƙabala. Kai kaɗai ni kaɗai, ka ja in ja, inna anzalna ilaykal kitaba litubayyana, ka ja taka in ja tawa. Allah rama dogon zai zo kallon ce koma nesa, shi ma Allah rama sa koma, Allah rama da lan ku koma gefe, ya ja in ja. Wai haka kawai sai ka kwanta yadda kuka dinga zagin iyayenmu da kafirtawa, sai mu kwanta mu buɗe baki, jiya zagi, yau zagi, safa kafirtawa, dare kafirtawa, shikenan sai mu kwanta. A hakan ba mu tsira ba kuma sai an kai ƙaran mu dai. A hakan ma sai an kai ƙara. Tun da ake da'awar Ƙur'ani a Najeriya, a taɓa gaya mana majalisin da ake da'awar Ƙur'ani aka kashe mutum ɗaya? A ƙasar wani irin rigimar masallaci ne ba su yi ba da su da 'yan ɗariƙa a junansu ma. Ku gaya mana zakaran wani ya fito ana wa'azi an kashe. Sai mu kwanta kawai zagin dare daban, kafirtawa dare daban, ta rana daban, tunkuza yayi, uban daba yayi, shikenan sai Allah rama ya je kwanta ya ce Allah ya isa. Mu muka san Allah ya isa, tunda mu muka san shi kadai ya isa ya addini. To wannan fa karnuka. Yace wala tukuzuni fi raifi, karnuka sun zo wajen Annabi Lut. Yace kar ku lakantar da ni cikin baƙina. Kaga damuwarsa kenan. Yace alaysa minkum rajulun rashidun, yanzu a cikin ku a rasa wani mutum mai hankali. Yanzu mutumin da zai ɗau ƙara ya kai ta Alƙur'ani, akwai mai hankali cikin masu kai ƙara? Me bambancin su da waɗannan mutanen? Wai dan ma duk wannan bayanai na sanyi fa, Annabi Lutu ba a yi mai uzuri ba, ya suka ce ne?
قالوا يا لوط قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق.
لقد علمت. نعم.
وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Dan Allah wannan bayani akwai cin mutunci a ciki? Yace ga ‘ya'yana ku aura, ku ji tsoron Allah, kar ku laƙanta ni cikin jama'ata. Qalu laqad alimta, shi wanda bai san arziki ba bai san fa arziki ba.
Ba dan arziki ba ne.
Yace laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Kai ka san babu da wata buƙata game da ‘ya'yanka, kamar ka ce ‘ya'yanka din ne.
Lalle.
Saboda fasikai ne na gaske.
Yace wa in suka ce kai wa innaka lata'lamu ma nuridu, ai kai ka san abin da muke nufi, kar ka bata mana lokaci mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai jaraba wannan tasu da tamu akwai haɗi. Shi ba jahili sai dai shiga bai iya jan aya ba, kawai ya ce maka ɗan tatsi ne ko ɗan ƙalaka ta, shi kenan karatun fa shine ƙarshen karatun yanzu. Wannan ko bai iya zama hujja jahili ya gane kana da ilimi. To a duk wani suna da kuka ga dama, duk wani kafirci da kuka ga dama, kawai mutum ya ce da Qur'ani bai ce kai ba, bai ce babanka ta yi ba dole, babanka bai ce dole ba, ƴaƴanka ba ce dole ba, a hakan baka tsira ba, ƙarar ka za a yi. Wallahi tallahi duk duniya in ka ji ana tada fitina irin waɗannan munafukan ne. Me naka a ciki? Qur'ani nan ba naka ba ne, balle ka ce mun fassara ba yadda ka saukar ba. Mu ɗin nan jikinmu ba naka ba ne, balle ka ce an je azabar kada mu makwauce su a lahira azabar su ta shafan mu, za a yi wa azabar. Kai ɗin nan ba kai ne Allah ba, kai ɗin nan ba kai ne Allah ba, balantana ka ce mana duniyar kan mu fita daga ciki saboda mun saba ma abin da ka ce. To ku gane ƴan uwa mabiya Qur'ani, wannan motsin ƙara daga Qur'ani yake. Ku daina damun kanku, kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ai Bahaushe ya ce motsi ya fi laɓewa. Da kun shiru ku ta munafici a ƙasa, gara kuna motsin sai wani ma ya gane. Amma ba muna kuɗin gora ba ne. Kun san bana kama sunan mutum sai yayi alkhairi, kuma shi ma ya taɓa mana sharrin, kuma wannan ba zai hana mu faɗa alkhairin ba. Shine Jamilin can na Bauchi.
Gaskiya ne.
Yace kuna kunyatar da tafiyar taku saboda ba ilimi, ba kan gado, ba basira. Da karatu ya gagare ku sai ku ce gwamnoni su muku aiki. Yace kuna ɓata sunna, kuma dama ɓatattun ne.
Haka ya ce, haka ya ce.
Amma wani irin kafirta ne bai mana ba. To mu ka kafirta mu yau, gobe ka faɗi gaskiya mai maka adalcin ka faɗa.
Gaskiya ne. Shine Qur'ani.
Shi yana ganin tafiyar tasu za su rusa, kuma rusa za su. Kuma ta ma rushe dama.
Ma rushe.
Ƙalu suka ce, ƙala kawai ya ce lau anna li bikum quwwa, kaji bawan Allah ya ce da ina da ƙarfi a kanku, kaga babu yadda zai iya.
Ba yadda zai.
Au awi ko goyon baya ila rukunin a wani yanki shadidin mai ƙarfi, da ban yadda kuma haka ba. Wannan me yake nuna maka? Raunin sai akai. Babu wanda zai jawo ya ce zo ka taimake ni, ko a dangi ko a gari ko a waye. Haka Allah ya jarabce shi a garin, a unguwar, a ce kai kadai ne, kowa har yake kawo ma.
Subhanallah.
Duka wannan ba bakon munafici ba ne. Duk inda kuka ga ana wa'azin Alkur'ani, wannan munafice munaficin sun yi, Allah ya gajiyar da su, ya wulaƙanta su.
Ƙwarai kuwa.
Hatta nan ɗin nan inda nake magana nan, duk an yi wannan abubuwan.
An yi.
Gida ma aka ware ana mutum akan mu.
Musamman.
Musamman. Aka gaya wasu manyan 'yan sanda uku wai ina ɓata tarbiyyar yara a unguwa. Lokacin da nake ta shara na ce to ko in haɗa DJ ne in daina ɓata tarbiyyar su ne. To ai in ne haka na daina ɓata tarbiyyar su. Kaga na shirye da su ko? Yadda nake da wadatar gidan nan ga layi mai kyau, ai kaga cashewa za a yi. Wasu kuma cewa za su yi gara haka irin su Ma'isha.
Haka za su ce.
An ƙulla, Allah ya kwance, an ƙulla. Wani lokaci fa lokaci na ake na lahintar da takarda. Mai girma dagaci na neman ka. Ka je ka rasa munafikin da ya kai takardar daga ni he dagacin.
Ƙwarai da gaske.
Daga ni sai shi. Aka yi guguwa, aka zo aka ce makwabci na, tun da kai kana da kuɗi ka sai ya sai gidan tashi. Suji suke duk kulle-kullen da suke yi ba mu san komai ba a ciki. To yanzu da aka kulla kullum bai kwance ba. Saboda haka wannan mu ba bako ba ne a wurinmu. Kuma sanda aka yi motsin, shi yasa nake gode mai unguwa da suka damai jiya sa wani dan Amar sun zo, su Isuhu sun zo, su Ma'isha sun zo, dogo ya zo, gajere ya zo, ce kai harka ku ce ta malamai, ku je ku same ku harka ku ta malinta. Shi yasa nake ganin mutunci za gobe.
Ya kyauta sosai.
Wanda ma bai isa ba wai shi ya san abin da zai magana akan Qur'ani, wanda bai isa ba ma.
Baka iya karantawa ba, baka iya fassarawa ba, baka san komai ba, ta ce ya ce din ma baka saya ba. Abin da ke hannunka babban waya kawai kana cashewa. Ba ƙur'anin 2000 a ɗakin, amma wai kai za ka yi kishin ƙur'ani ka gano ba daidai ba ne.
Ikon Allah.
To yau ga Annabi Lut jarabtar da ya samu. Ƙalu, yanzu jakadu za su furta magana.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Na'am. Ƙalu suka ce ya Lut, kaga baki na ji ba su ce kada ba, suna sa ido da kunne su ji wani irin zama Lut yake a gurin.
Gaskiya ne.
Suka ce ya Lut, inna rusulu rabbika, wallahi ka kyala alqur'ani.
Wannan gaskiya ne.
Na taɓa yin bakon wani babban ɗan sanda daga Kaduna, ya zo ya tadda a lokacin ana kayya kayya, ya ce wai malam, dan me za ka tsaya ana maka irin wannan abubuwan baka ce komai? Ya ce ka amince ka bamu da su, mu za mu kullo musu ta inda ba su zato. Na ce a yan labai, ai ana zaman lafiya da wasu, ai ba kowa ake da shi a unguwar ba wallahi.
Allahu akbar.
Ya ce kan me ba ƙur'ani ka ce ba ne? Na ce a ba komai Allah bai ce mu ka ba ka gaya mana mu shiga mu fita mu san yadda za mu yi.
Lallai.
Su ji suke kawai shikenan tunda ka ce ƙur'ani ne a gindin dangan kara ka kare a ɗan amar, baka san me ake yi a Badima ba, baka san me ake a Bici ba, baka san me ake a Gwamai ba, shikenan kawai ka ce ƙur'ani. Ba ku san a tafin hannun su ma isha kuke ba ne.
Lallai ka.
Wannan littafin ya gaya mana da irin kallonka da irin hararaka da irin jin baka zo kusa ba kayi abin da za ka yi, duk ƙur'ani yana gaya mana. To wannan maƙiyin littafin ne. Akwai wani intelligent da ya fi alƙur'ani ne? Kuma ka taɓa ji mun ɗau ƙara mun kai su ɗan amar na cewa ƙalaƙa ci ake?
Na.
Yo, ai mun lalace ma wallahi muka kai, wallahi mun yi asara, wallahi mun yi mu kai ƙarawa wanda Allah ya la'anta, wa man yal'anillahu. To me muke nema da yafi wannan kuma? To bari ku ji, jakadu suka ce lan yasilu ilaika, ba za su ƙaraso wajenka ba. Shine can sai aka fassara ma me ya faru kenan. Faɗa masna a ayunahum Walaqad rawaduhu an dhaifihi.
Rawaduhu an raibi. Faɗa masana a
Sun tinkaro shi saboda bakin nashi. Allah ce kafin su ƙaraso mun makantar da su mu ga bala'i.
Ƙwarai kuwa.
To ba su gama bakin da ida ba, kuma ka san makantar da ba likitan da a duniya zai buɗe ta.
Abada. Har abada.
Kai Allah, Allah kai mana irin wannan hikima. Mu ba mu da matakin da za mu ɗauka, amma irin naka Allah, in dai aka taɓa mu dalilin Qur'ani, Allah kai mana alfarmar ɗauka. Mu da ma addu'a ce makamin mu.
Ƙwarai kuwa.
Kana kama ɗaya ka je ka aje shi irin Ma'isha, ka ce ni ina da mutunci ka bar ni, to ni ma dare zan bi wallahi.
Lallai.
A wallahi dare zan bi.
Ni maka logon.
In goya Ma'isha baya.
Ni maka logon fanta zarwa.
Yi mana.
Arabahu.
A'a Alhaji, to kai dai ba kuna nan ba 'yan sa ido ta hadisin Abu Huraira.
Ce sai
Yana alwala ya wanke haka faɗa wani ya waiwayo ga wani ce ashe kuna wurin 'yan sa ido.
Sai ƙwarai kuwa.
To ai ya san bai da ayar da zai faɗi Allah ya ce a wanke haka faɗa. Hadisi na Muslim.
Da yawa yake.
To kai ko iyaka faɗa Alhaji.
Ai gare yawan kama ya huta.
Kan ta karya. Kuma an yi ne kan ta karya da a karya ayi.
Yi mana.
Kuma alwalar ta ƙi aikatuwa ga ta na a Muslim.
Ai ba ta aikata. Dole.
Ko karanta ta ba a yi saboda gogewa da wani abu.
Yi mana. Ko dai ba cin mutunci ba ne.
Kaji suka ce lan yasilu ilayka fasir bi ahlika, kawai yanzu abin da muke so a tarkata. Ka bi dare da mutanenka da suka yadda da kai, bi qidin min al-layli, a yankin dare, wala yaltafi minkum ahadun, kada wani ya waiwayi me zai bari a gida. To wai me zaka ɗauka mamala ban kai ne?
Wallahi.
Katibar ko gadan ko keken talla
Ina ga keke.
Ko shagon? Kuma kai Allah gwanin ka tafi tsirara, yace ba zan baka haka ba, kai dai tafi din.
Ka tafi.
Haka aka yi wasu Nuhu ba karatunmu da muka yi da.
Sai ma haka aka yi musu. Ƙwarai.
To za a ɗau gona a jirgi ne? To gonan ma ruwa ya mamaye ta.
Babu.
Kuma ka ja ka aje sa tsibiri, ba shinkafa ba gero ba dawa.
Take.
Wallahi baka san Allah ba kai dai.
Duk ɓannar da ake a Najeriya ka rubuta takarda ka kai masu mulki, sai Alƙur'anin wanda ya halicci sama da ƙasa ya aiko Annabi Muhammadu da shi. Kai dai sai dai ka jira ɗan lokaci, amma bala'i na tare da kai.
Ka'ida
Wallahi bala'i na tare da kai. Wai har 'yan midiya, 'yan sharholiya su fi su hankali.
Wallahi ma.
Ka taɓa jin suna Ƙur'ani irin wannan wulaƙancin da ƙulle-ƙulle da face-face da masifa? Kai duniyar ma baka fi ƙarfin ce ba ne ba kana Ƙur'ani wulaƙanci. Wai da an motsa an ga abin da ya faru. Ni ma fa na ga abin da ya faru shekara 14. Dangin su Maisha sun tare a Sambiza, kuma a masallaci aka gaya masa abin suka koma can.
Ƙwarai kuwa, a masallaci akwai yanzu suna can wallahi.
Kuma ba a rusa wannan masallacin ba, sai makarantar Ƙur'ani, sai masallacin Ƙur'ani.
Kare ne.
Jama'a, tun da aka saukar da Ƙur'ani wannan munafukan ke yi ba su taɓa cin nasara ba. To karka ce za su ci, babu ranar.
Har abada ba ta ci.
Har abada ba ranar. To ashe shi Ludu bala'in ba na waje ba ne. Sai aka ce illam ra'ataka, suka ce banda matarka, ita kan muguwa ce.
Ta gida ita.
Matar annabi ta munafice shi, bai san ba musulma ba ce, ba ta da imani, sai ran da dubu ta cika jakadu suka zo da saƙo, Allah ce ku tsallakar da kowa banda matar. Kai kuma kana ganin ita ce uwar gidan Awal dan Amar.
Subhanallah.
Ta ƙi Allah baka sani ba, kana ai mumina ce, ko kuɗin ce ba ne ba ta rage mu.
Ashe ashe.
Ashe Allah ya kiyaye.
Ah, wannan shine an
Innahu yadda lamari yake, lamirin sha'ani, musibuha ma asabahum.
Alkhairi. Haka yake.
Duk abin da zai faru da wannan tsinannin zai samu matarka. Habba jama'a, ceto an samu shi a nan ko ba samu ba? Allah Alhaji Usman, ina ceton? Kana kallon uwar gidanka ka kasa cetanta, Nuhu na kallon ɗansa ya kasa cetonsa saboda yaudara da cin amana.
Shi bi mata matar.
A gabansu masu imani, bayan ido munafukai.
Kana lahuma.
Ba wanda ya gane da Lutu da Annabi Nuhu, ba wanda ya gane.
Shiga ne mu.
Ƙwarai.
Matar da ɗan shi Nuhu gaba ɗaya ma aka yi tagwaye.
Bin ƙwarai kuwa.
Kana ta
Kai, wannan jarabta akwai ta da yawa.
Babbaci.
To amma sai Allah ya nuna maka ba ko ƙashinka aka kankara aka yaron in yaki Allah ya tafi ta ka tafi aljanna.
Haka yake.
Ba shi kenan ba. Inna mau'idahum as-subh. Suka ce alƙawarin su iya asuba ne, daga nan duniyar mata tashi, ba iya makanta ba ne. Har aka dan ce masa alaysa subhu bi qarib, ko asuba ba kusa bace. Kamar ana tuna ma shekara nawa su ne maka wannan rashin mutunci.
Lallai.
Lalle kuwa.
Sai Allah ya ce mai da lokaci.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Ka san Allah tari yake yi, tari yake, tari yake, ran da za ku ɗau adashi sai ku duba ku ga ashe bala'i za ku ɗauka.
Subhanallah.
Bala ma ja amruna, lokacin da umarninmu ya zo, Allah yana ɗaga mutane kafa su zagi Qur'ani, su rena Qur'ani, su mai da fa kaji an ce kalakato Qur'ani ne, da kaji an ce tatsini me Qur'ani ne.
Ƙwarai. Qur'ani tabbas.
Wannan suna kar ka ɗauka naka ne, in ka ɗauka naka ne kai ma jahilun murakkabun ne.
La yadari.
Allah sunan Qur'ani ne a gurin
In ka ɗauka naka ne, libaina lahum, libaina lahum, to layin ku ɗaya. In dai ka ɗauka sunanka ne wannan layin ku ɗaya, ba abin da ka bi shi, duk ajin ku ɗaya, ba naka ba ne sunan. Kana cewa Ƙur'ani bai isa ba, an ɗauke sunan an ba alarama.
Ƙwarai kuwa hide bai daina.
An ce ya baro alarama shi yanzu har yanzu ta tsinan yake.
Subhanallah.
Wannan haka yake, harka ce ta dabbanci.
Ƙwarai kuwa.
Ka ja aya ka ce Allah ya ce, dabba ya ce wai ƙalaƙa ta kake dabba.
Tabbas.
Ya kasa bambance ma girman Allah. Sai Allah ya ce falama ja amruna ja'alna aliyaha safilaha. Manya suka ce sai aka mai da saman garin ƙasa, in ji manya.
Na.
Kuma wa amdarna alaiha, muka yayyafo mata bama bamai, shi za aka yi munakkar hijaratan, wasu irin duwar watsu, min sijilin, na zafi gwari-gwari, mabudin, wanda suke dunkule-dunkule, gungume-gungume.
Haka dai.
Shikenan an gama ma fasara ai.
Musamman mata.
Musamman mata masu guba.
Lallai.
Ka sa akwai narin samum.
Ina da su ƙwarai insha Allah.
Guba, hayakin ma guba ne.
Lallai kuwa.
Kuma saƙon ya zo ba daga gwamnati ba, inda rabbika.
Shikenan.
Daga mahalicinka, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id.
Lallai.
Kuma alƙaryar ba nesa take da sauran azalimai ba, sun san duk abin da aka yi.
Lallai kam.
Haka ma mutanen Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wai ku gaya min annabin da munafukai ba su yi irin wannan ba a kansa. Annabi ɗaya muna so ku gaya mana shi. To sai kai yanzu da kace ka ɗauki littafin annabin da Allah ya aiko shi Alƙur'ani, sai munafukan su bakka, ta ina za su bakka?
Ba su ƙare ba.
Ba su ƙare ba, amma dabarar su tana ƙarewa, ƙur'anin ba zai taɓa koma baya ba.
Insha Allah.
Kai baka ga wulaƙancin ma da Allah ya aje ka a duniya ba tukunna, ko kansila baka kai ba fa, sai fa ka rubuta takarda ka nemi alfarma. Ko ka san me yasa Allah ya hana ka ma ka zama kansilan kai? Ka san me yasa Allah ya hana ka zama ciyaman? Ka san me yasa Allah ya hana ka zama dan majalisa? Saboda kawai mugun halinka munafiki, in ka zama annoba za ka zama cikin al'umma. Sai Allah ya baka da kai takarda.
Allah ya kare ba dan giya.
Wallahi wallahi wallahi, gara da irin waɗannan mutanen, gara Allah ya ba ɗan giya gwamna.
Ƙwarai ku.
Ya je ya sha giyar samun mu zo mai Ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
Da irin wannan mutanen gara ɗan giya.
Ƙwarai ku.
To ko kun san wata jarabar kaddara Allah ya jaraba su ya ba su, sai sun fuskanci bala'in da a mafarki ba su taɓa tunaninsa ba. A ce wannan alƙur'anin da Annabi Muhammad ya zo da shi shine abin renawa, shine abin yi wa ƙarya, shine ƙalaƙato, shine tatsine, shine za a kai takarda. Kai ɗin nan dai da Allah ya sa ka azurta da hankali, da ba kai wannan tunanin ba wallahi. Littafin Annabi Muhammadu, wai a ce maka ma wai ba ƙauna na Muhammadu a ciki, ƙauna annabi Muhammadu, iyayensa kafirai, babarsa kafira, babansa kafiri, to a nan ƙauna annabi take. Wani gogaggen munafiki na je yana cewa wai dole a dawo a ce wan babansa ne, saboda ai akwai aya tana nan, sai dai a sa ta cikin ahalin fita, menene, fatara, fatararre. Da baka san da hakan ba, kuma ƙarya kake. Hadisin abin da yake magana babansa yake magana. Yanzu da Allah, mutumin da annabi aka ce ya nuna, ya ce inna abi wa abaka. Ba nan nake da karatun ba, Alhaji Usman, ka san naka daban na daban. Da ya ce babana da naka baban, shi ma wancan wan baban shi yake nufi? Idan wan babansa yake nufi, ya sunan shi, shi wancan wan baban nashi?
Lallai kam.
Zuwa ya bai ce ya babana.
Shi ba akan ubansa ya zo, ba kan ƙanin.
Akan ubansa ya zo, kuma aka ce uban nashi da wata, sai annabi ce hada nawa. Wannan za to Abu Talib ma ƙarya kake yi shi ma.
Haka yake wannan kuwa.
Shi ma ƙarya kake yi.
Nan ma ƙarya ce. Ta ruguje.
Gigitacce na gwalan gaba ya ce dole ya ce ba haka ya
Wuya mai sa a kwana bayan sirika. Duk wannan walawala ƙarya ki wallahi. Sun gane cewa kawai suna zagin annabi, za a zo a ce wan babansa ƙarya ne, hadisin ba haka ya ce ba. Ka za abin da ya sa an kwana bayan sirika, ai abin.
To shi wan shi annabi, wan annabi ma ne amfani zagi wan baban nashi.
Ai shi ne fa, shi ne fa.
Kai.
Jama'a, ku lura da wannan garin kuma da wani karatu a wurin. Mun tura wa mutanen Madayana dan uwansu Shu'aibu, shi ma zancen ya qaumi ibudillah ta muke abi mu ko abu alqur'ani ne.
Abu Qur'ani.
To tunda ka bi mu gane qur'anin, ka bi qur'anin mana kai. Yace ya jama'a, ku bauta Allah, malakum min ilahin, ba ku da wani Allah gairuhu wanda ba shi ba. Wala tanqusul mikyala. Wannan ba ya nuna irin yan Dawanau ba ne, ko ba haka ba ne?
Allah ya ƙwarai.
Akwai hadisin da wallahi duk wa'azin ka ba za ka karanta shi a Dawanau ba. Dan ko ni da a cikin Dawanau din nake ba zan karanta shi ba, dan ka hana ni sadaka ko a jefe ni. Domin hadisi ne ce manihi takara da'ama 40 yauman fa huwa mal'un. Duk wanda ya tanaji abinci ya aje a sito yayi kwana 40, tsinannen Allah ne. Ni na san karanta wannan a Dawanau saboda Allah.
Gaskiya su daina baka zakka.
To dan Dawanau ba su karyata wannan hadisin ba. Kai yanzu ba dan sulba sai ka zo ka ce mai jan baki yana karyata. Ni da ma ban karyata hadisi.
Ƙarya nake ƙaryata, wallahi ban taɓa ƙaryata hadisi ba.
Tabbas.
To yanzu wannan hadisi wai da gaske ne ko kuwa? Alhaji Yakubu, ku ne inda wani ɗin. Ai yau Allah ya biyo ta kanku.
Lallai ka.
Da ka aji abinci ya kwana 40 sunan ka tsinan ne fa. Kuma wai ƙala Rasulullah. Kawai baka da jari, kawai ka haƙura baka da jari.
Baka da gaskiya ba.
Dan maula ne kai, kawai baka san sana'a ba. To ila fa da wani ka samu sitanda abincin ya shekara ba buɗe ba. To yanzu dan Allah in zan je in ce ƙala Rasulullah irin wannan hadisan ne uku a wurin.
Gobe dai ba za ku koma.
Ni ba wai in fito lafiya ma ba ma wani yadda da ni nake nema ba ai. Shashanci. Ga hadisin da ya hana noma, ga hadisin da ya hana kasuwanci, kuma wai in kai noman ma kaka aje wuce kwana 40 saboda kai dan mahaukaciya ne.
Duk ka sayar.
Eh?
Duk ka sayar da.
Yau fa ai ba dole ka ci nama ba tunda kai ba mai ba ne. Eh? Baɗiya za ka yi fa shine fa tambayar ai. Kullum so ake dai kana shagon sani mai kanti ba ni gwangwani uku shine kake mumini. Amma in dai kana aje da kwana 40 ka kare ta hadisi. Ni ma dan na yi nesa da Dawanau na dan kawo ɗaya yau a ciki. Amma zan kawo maka 10 kuma wallahi ba da ka iya da su. Almuhtakaru mal'unu qala rasulullahi. Duk wanda ke aje abinci ya wuce kwana 40 tsinanne ne, ko gida ko kasuwa. In ji hadisi fa. Ni ko ka ga ban aje na shekara 3 ba wallahi ban samu ba ne.
Ba same da ake so.
A ba same da nake so ba.
Kawo dama.
Kullum ina yawo a kanti.
Karo dama.
Shi makare hadisi na duk duniya ba wanda baya shi. Jahilci ne kawai.
Kawai. Da rai ne.
Su ma kawai dan ba su da sana'a sai maula.
Sai maula.
Kuma ba hadisin da ya ce ai maulan ma. Ka ji wata tsiyar kuma. Maula kanta bid'a ne. Dan hadisi ya ce duk wanda ya ƙara rayuwarsa yana maula zai zo ranar lahira fuskar sana zuba tana zagwanyewa.
Ya dai shiga musiba.
Kuma kana aunaka aunaka.
Kuma jawar masu kuɗin nan kuma da ladan nan rabi.
Man tawara aliganiyin zahaba sulusa dinuhu. Wanda di ya ga mai kuɗi ya girmama shi, ibadarsa an raba uku kashi biyu an lalata ta. Allah za ka girmama shi sau uku a sati.
Sai ga wani.
Muga wanda za ka tafi da ita aljanna. Man tawara ahbali ligani min ajali ginahu.
Dan kuɗin sa.
To ni ga ta mai kuɗin na alaji.
Wallahi ma.
Yana buza kawai ba zan durba ta alaji a dawo lafiya ba. Shikenan na rushe wa'azi na da jan baki.
Astaghfirullah.
Saboda Allah.
Kuma gaske ne.
Shi ban wannan sakarcin za a kai ba za ka fita ba, daga kai uwarka ba za ku fita ba.
Mu ne kawai.
Ba inda za ku fita sai dai ku shiga jahannama wallahi.
Dole in dai sun yarda da.
Sakarci. To ko iya gemu nan kana jin tsoho wani za ta shiga aljanna?
Wallahi ko
Tunda bata bari ba. To akuya ma tana bari ba.
Haka yake sosai.
To tsohuwar ka fa.
Ai fa dai ka.
Kuma gashi ya ce munafiki ne wanda bai babu gemu ba.
Haka suka ce.
Ai kamata a ce munafiki da munafuka.
Yauwa shine adalci.
Shine
Kaga can gida ya faru.
Mu da ma iyalanmu da akwai shi. Gashin ne babu. Mun tsaye da sunna. Allah kiyaye hanya.
Allah ƙara mana kariya.
Wala tanqusul mikyala wal mizan. Ai tatsuniya ce wannan karatun. Ai da ka san Qur'ani zaka ga can gurin tatsuniya ce wallahi.
Sai kuwa.
Ha ba tatsuniya gaskiya ma alaji. Wala tanqus dama na daɗe bai risala ba ko? Ai dai ina kusa da Dawanau na tabo muku guda biyu.
Allah ya saka
Dan na ga ɗaya dan Dawanau kusa da ni.
Allah ƙara buɗe ƙara kariya.
Wala tanqus sadaka ina take? A wani ka ce ga sadaka saboda na taba Dawanau. Ai ba za a ban sadaka ba wannan hadisin. Wala tanqusul mikyala, ku ma'auna na shago da na kasuwa.
Na'am.
Laifinku kawai tauye ma'auni. Duk wanda ya ce kun aje abinci kwana 40 ya tsine muku, ƙarya yake, shine tsinan nan yawa annabi ƙarya.
Tabbas.
Ƙarya ne. Ka aje na shekara nawa ma ba zai lalace ba.
Ƙwarai kuwa.
Surar na nan gaban mu inda Allah ya ƙareta ku.
Haka yake.
Annabin Allah ne ya ce ku adana kwana nawa ya ce?
Shekara
To hadisi ya ce kwana 40. Muna tafa dai kada a yi riga malam masallaci. Shi yasa da abin da ka ji mun faɗa dama ƙarya ce, ba ma ƙaryata hadisi. Ni dai wallahi ban ƙaryata hadisi, amma in ƙarya ce ina ƙaryata ta.
Tabbas. Na mace matsayin mu.
Eh, ba za ka zo ka ce min ina ji abincin kwana 40 an tsine mun ba, wallahi ba zan yadda ba. Tsinuwan ma ba za ta zo guri na ba ni dan ta san ba wurin ta ba ne.
Lalle ma kuwa.
A ina shi ma bai da shi ne alaji. To tauya kwano da tosa yatsa da bugo kwanan da sa wani ƙarami cikin babba duk fa ana yi.
Ana yi.
A je a waldace shi baka ganewa. A baya sai ka ji ai kwanan kura babban kwano ne sakarai. Ƙarami ake sa ciki a waldace bakin.
Subhanallah.
Ya karkace to yanzu kaga a kantin Sani shinkafa nan 2000 ce, amma da naje kantin Lado 1800. Yo Sani na san alkhairi sakarai ta sono.
Ya ci da ɗari bai sani ba.
Ai ya wuce haka, ya wuce 100.
Ya wuce ma gaskiya.
Ya wuce da ka sa ƙarami cikin babba kai walda, ayya ai abin ya wuce na 200.
Ya wuce na 200, in dai rage ya wuce.
Kuma sai kaga an sa babban yatsa shi ma sai an lankwasa shi, babban yatsan na cikin abin awan. Wai wannan rage wanda zai shi zai sa ya arziki.
Wannan gurbin
Wannan dan gurbin. Kalan shimfiɗa a kasuwar ƙauye ko? Za a ga shimfiɗa. Allah ya ce wal mizana, kar ku tawaye sikeli kuma masu gidajen mai da sauran abin da ake auna na lamba. Ka san duk zaluncin yana gurin. Da awa na eh? A sikeli ba? Ni na san haka. Inni arakum na yi wani dan kulawa da karɓar kaya tun lokacin ina sabon aure. Saboda taso wannan ballin ma akwai direbobin da suka ce sai sun manya sun na ba gurin.
Ko su sai gore.
Mai ne za a zuba ruwa ƙasa sai a zo a ɗan sunna min wani abu na lokacin. In na gani ce a ce to Allah da sai ka bar gurin nan. Kai da na bari da kaina wallahi bata karɓu ba. Wallahi bata karɓu ba. Ya su ma ishe ji suke sai Allah ya goya musu baya su zalunci. Ayya. Kuma gashi nan ga gidan mai nan ka fita gada nan na ƙofar ruwa. In za ka Katsina Road, gidan man farko. A nan fa mai gadi da daddare yake zira bokiti ya riƙa ɗiban ruwa shekarun, ya riƙa ɗiban mai yana sayarwa, aka rasa yadda aka yi ana samun shot.
Asalin gidan man Almoda nan.
Almoda sunan gidan man.
Kwarai ku.
An zama wannan tafiya ba ta yi ba.
Imana.
Kwarai ku.
Inni arakum bi khairin. Annabi ya ce, Shu'aibu ya ce ina ganin ku da dukiya. Wa inni akafu alaikum azaba yawmin muhidin. Ina tsorace muku azaba ta yi.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Ya ce ya goma aful mikiyala, abin da ake kira mikiyal kwanan awo da zaka auna ko gwangwani.
Na'am.
Mizan abin da yake ba da lamba kaza ne sikelin sa.
Na'am.
Inda ka so mana ayaba a ƙasar ci Alhaji Yakuba. Da za mu dawo ɗin nan sikeli, kaga a bakin hotel sikeli ne.
Komai sikeli ne.
Eh, to mu ba mu san lissafin kuɗin ƙasar ba. Sai da muka kira Alhaji Salele. To sikeli ne, ana cutarka a awan, ana cutarka a kwano. Kuma wannan ba zai sa kai arziki ba, sai ka ji ana yanzu ma iya shekara 30 arkomi ne yana awo. Amma bai da 30,000.
Ai matsala kenan.
Kuma ya kagara ba ta zo.
Ya ci gaba da cuta.
Ya ci gaba da cuta. Wala tabkasun nasu ashiya. Ka je kauye ka ga wannan aya. Kada ku riƙa tauye wa mutane abubuwan awansu, wai sai ka ga ranar shimfiɗa ya tashi da kwano huɗu.
Haka kuna.
Wallahi malam. Da farar dawa da ƙaura duk sai ga an gaure su guri ɗaya to Mutanen ne da ka gani ba halalinsa ba ne.
Da gero.
Wala tabkasun nasu ashiya ahu. Wala ta'asau, kar ku riƙa ta'asa a doron ƙasa, kada mufsidina taukidi ne, kar fa ku riƙa yin banna. Baqiyatullahi, rara da za ku samu ta wajen Allah ta ladan abin da kuka samu, khairul lakum shine mafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minina, matakar ku masu imani ne. Wa ma ana alaikum bi hafizin, idan ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba ni ba zan kare ku gaban Allah ba, haka annabi ya faɗa. Kai annabi ya ce kakkai zina kayi, amma kuma wai zaka tafi aljanna. Annabin ne kuma zai kare ka ka tafi.
Kuma shi ce ka.
Kuma shi ya ce ka ayi. Wannan wani irin gwaranci ne Alhaji.
Badalin ya yi yawa.
Kuma ka bi ƙur'anin an ce wuta za ka kai.
Wani abu kuma ya ce a yi shi.
Kuma shi ya ce abu ƙur'anin. To kuma ka ji amsa mutanen Shu'aibu su ma.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن
Wai a salawatuka wannan sallolin naka Ka san sallah ita ke hana ɓanna ai.
Haka ne,
Eh, to yanzu wannan sallolin naka su ne tamuruka suke umarta ka an naturka mu bar ma ya abu da aba'una, abin da iya suke bautawa, au an nafa'ala, ko kuma kada mu aikata ma na sha.
توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Za mu kwana a nan kuma. Da Allah wanda ya ji an yi wa'azi ya ɓata masa rai, Allah ya huci zuciyarsa. Mu ma zagin mu da kuke baye kun ba mu haƙuri ba, haƙuri muke.
Haka nan.
To bale mu mun ba ku haƙuri.
Ko ba mu.
Kai ba zagin mu kake ma baka ba mu haƙuri.
Ai ba zage su ba su.
To Allah ya huci zuciyarka. In bata huce ba kuma ka mutu da bakin ciki, kul mutu bi gaizikum. Yace ya qaumi ara'aytum, yanzu a ganin ku, in kuntu ala bayyinatin, jawabu sharɗi mahzufun kenan. In na kasance akan wannan bayyana hujja daga Allah kuma ku ba ku bi ta ba, kuna ganin anya za ku gama lafiya?
Arzaqani minhu.
Kuma hujja min rabbi, daga mahalicci na, wa razaqani minhu rizqan hasana, gashi ya azurta ni da rizqan hasana, arziki mai kyau daga gare shi. Yace wai kar ku ji na ce ku daina zalunci a awo, ku daina tauye kwano, wa ma uridu, ba ina nufin an ukhalifa kun, ni in saba muku ba, ni ma in zama arkomi kuma ina wannan abun. A'a, ya ce ai ba zan yi haka ba.
Ƙwarai kuwa.
Kai wato wanda aka san alqur'ani daban ne.
Na'am.
Wato idan ka shiga kauye kaga yadda ake yi, wani gurin ne ake cewa arkomi, ma'auna nake nufi.
Harkomi area mu.
Ka ji tun shekara dubbai ake wannan harkar. Sauran shimfiɗan nan haka ake har a shimfiɗa mutum a ƙasa ba abin da ya aji.
Allah ma na tsiyar kullun ƙaro.
Wallahi ba abin da ya aji. Shimfiɗar jakinsa ma da yake hawa ya zo kasuwa ga duk ta fafashe bai canja ba.
Ƙwarai ko. Ai bai da kuɗin ci.
Irin wannan baya sa ya arziki. Yace ba ina nufin in saba muku ila ma an hakum anhu ba, game da abin da nake hana ku. Haka ne mai wa'azi ya ce kakai ƙarya yayi ƙarya.
Subhanallah.
Kakkai sata ɓarawo ne. Kakkai damfara kai kuma kai damfarar. Kar ka ci amana kai a to wai shine Allah ya kira mahaukacin mai wa'azi.
Ƙwarai kuwa.
Tana can a suratul baqara.
Subhanallah.
Shi yasa Allah ya kira shi mahaukacin mai wa'azi.
Ƙwarai.
To wai idan ana wuce hauka, wanda kuma ya ce a rufe ƙur'anin kar a faɗi ƙur'ani, in ana wuce hauka shi ya wuce.
Ya wuce layi.
Yanzu dan Allah wanda ya kai ƙarar a hana ƙur'ani da bambanci da wanda ya kai ƙarar Allah? Ku gaya mun bambanci. Duk wanda ya kai takarda dan a hana ƙur'ani da mahaukacin da ya kai ƙara Allah ya saukar da ƙur'ani duk ɗaya suke. Duk ɗaya suke. Kuma ka gaya min wannan ƙur'anin ba na Allah ba ne, shine kawai zaka kuɓuta. In dai ka kai wa mai mulki takarda akan ƙur'ani, ka kai Allah ƙara ne, dan me ya saukan maka da littafin da ya dame ka? Shi yasa na ce harka mutanen da ka kalle su shari shari ne. Na rantse da Allah shari shari ne. In ka san shari shari kuma shikenan. To mai wa'azi ba haka yake ba, ya ce in uridu illa al-islaha, manufa ta kawo gyara. Kar a samu ɗan ta'adda, ƙur'ani ya hana kashe rai. Kar a samu mazinaci, ƙur'ani ya hana. Kar a samu mashayin giya, ƙur'ani ya hana. To kai me yana ka a ciki? Ko duk so kake kai abu? Aikin ku ne. Yace illa al-islaha mastata'tu, iya iyawata, wa ma tawfiqi illa billah, katarina da nake fata Allah ya karɓa aikin wajen Allah kaɗai yake. Yanzu kai da mutane ne za su karɓa aikin kai kake ji? Habba wannan masu zagin abin ya wuce zagi, ya tafi ƙara a ce su za su karɓa aikin ka. To inda take da daɗi ba ka da ta cewa. Ya ce alaihi tawakkaltu, na dogara ga Allah, wa ilaihi unibu, kuma na mai da al'amari ga Allah. Kawai ka sa gaba abin da kake yi. Duk wani ticaniyar munafukai kar ka mai da hankali kanta, ka mai da hankali kan Qur'ani, mai Qur'ani ya kare ka. Za mu kwana nan. Kamar yadda na faɗa, Malam Sadiku idan an tashi karatu wanda ya samu karaya, Allah ina ƙara tunawa dai sai ka zo ka same ni insha Allah. Kwamiti ya yi shawara a kanka, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Shine amfanin wannan abubuwa da muke yi. Dan ni ban sani ba, ban ji ba ma sai yau. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Sannan mune muku wani albishir.
Na'am.
Akwai kwana 3 da ya wuce wani bawan Allah ya tambayan akan wannan kuɗaɗe da ya ji muna haɗawa na makaranta.
Na'am.
Ya ce babu ita, na ce babu.
Ya ce ba filin, na ce babu, amma dai ana sayan kaya ana ajewa. Wasu mutane sun yi shawara, kwamiti sun ce tun da ba za mu iya tafiya mu sai babban fili mu gina ba, suka ce me zai hana a nan a gina ta a nan tun da akwai guri a nan. Aka yi ittifaki, aka zo aka gaya mun, na ce na amince a yi. Amma in ba ku manta ba, ranar da ne bayan na ce duk abin da suka ga ya dace a duk inda za a sai fili su kawo min shawara. Suka ce a yi ta a nan inda aka saba. Na ce to kaji yadda muke cike. Ce to ai shi ma a ra'ayinsa a ce inda ake karatu da makaranta na ta uwa duniya ai ba za ta yi lastin ba, zai kula da ita? Na ce to kamar an yi shawara nan da kai, ana ce masa Alhaji Adamu, ba abuci yake ba, ba dan Amar ba, a Alƙaleri yake ba, Haɗeja ba, ba ko Sharaɗa yake ba, amma daga Gogori za ka iya zuwa har ƙasar. A Cote d'Ivoire yake, ba ɗan Najeriya ba ne, a Cote d'Ivoire yake. Kuna ganin kayan aiki gashi na a kusa ko? To ya ɗauke nauyin duk wani bulo da za a ɗora benin a sama, ya ɗauke nauyinsa. Ina ga bulo nan fiye da lissafin ku, gashi nan kun gani. To daga Cote d'Ivoire ne. Da ka bi gogo da in dai ka tafi ba tsayawa sai ka je Cote d'Ivoire. To ka je Haɗeja kana son Cote d'Ivoire, dan girman Allah yaushe zaka? Wallahi ba za ko Alƙaleri, wallahi ba za ka ba, har abada ba za ka ba. Alhaji Adamu, muna godiya, ba mu da wani abu da za mu yi maka kayi dan Allah. Ban taɓa sanin sa a ida ba. Magana duk da muke da shi ta WhatsApp, shi ma WhatsApp ɗin ba hotonsa bane a kai. Ban taɓa sanin sa a ida ba, in zai wuce nan ban san shi ne Alhaji Adamu ba. Amma ga kayan aiki nan ya ce ai ta bugawa.
Allah biya.
Kuma dama kun san muna da rodi a ƙasa. Insha Allahu aski ya zo gaban goshi. Amma wannan bai da zafi. Yawa ni bai da Bahaushe ba nan. Mu namu da ya zo gaban goshin bai da zafi.
Sai ƙara sauƙi.
Sai ƙara sauƙi. Alhaji, ƙwarai da gaske Alhaji Adamu muna godiya. Ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya mayar maka cikin Da aka aiki rana ita nake ce muku masu cewa she ƴaƴansu za su da na ce su yi haƙuri nan da shekara.
Allah ya saka da alkhairi.
Ko ba haka na ce ba? Allah ya ce to ni nan da sati na ce.
Allahu akbar.
Gashi a tsakanin satin aka yi wannan.
Haka yake.
Gashi yanzu dan da muna da aljanu irin na Suleiman masu gini, da rana ita ma idan ku tara an gama. To dan dai mutane ne za su yi Alhaji Rabiu ka shirmo ne. Saboda haka Allah ya kawo ɗauki wanda ba a zato. Kuma assasa mai taro mai kwaban shi ya haifar da wancan. Abin ba ya wuce Najeriya, ya wuce Niger, ya tafi wani guri. Sai dai su ma kullum suna gaban tebur suna gaskiya ne. To da ƙarya ne? Ni da naga gaskiya? To saboda haka wannan kaya da kuke gani kun ji dalilinsu, kuma insha Allahu an gama da harkar. In dai bulo ne a sama. Yanzu kiciniyar mu dai bata wuce kila kuɗin ma'aikata da ɗan kunji kunji ba. Aiki ya zo sanda ba a zatansa. Allah ya saka kowa da alkhairi mai kaɗan da mai yawa. Wannan littafi ne? Wannan littafi na asusun marayu ne. Rana ita yau 14 ga watan 11. Akwai Isa Sa'idu a ɓangaren kwamiti na taimakon kai da kai da marayu ya ba da naira 500. Akwai Nura Sa'idu naira 500. Akwai matar Malam Rabiu Ƙofar Ruwa naira 500. Akwai Abubakar Mai Lemo naira 1000. Akwai Malama Nafisa naira 200. Akwai matar Malam Basiru naira 200. Akwai Hajiya Rabinan kusa naira 500. Akwai Kabiru Alaramma Dogo Majabaki ɗansa kenan naira 500. Akwai Alhaji Adamu Alƙaleri yayan Alhaji Yakuba kenan. A'a, wannan ba shi bane. Ina shi da gaba. Wannan Adam Yakuba ne. Wani ɗan yaro ne ɗan gidan Malam Yakuba kafinta. Naira 200. Akwai matan shi Alhaji Yakuba kafintan naira 200. Akwai surukan shi Yakuban naira 400. Akwai Malam Abdulmajid naira 5,000. Akwai Jinjiri Usman naira 500. Akwai Ibrahim Ƙofar Ruwa, Malam Ibrahim Ƙofar Ruwa naira 3,000.
Akwai ma Alasan Alaramma ₦5,000. Akwai Muntar Lawan ₦1,000. Akwai Alaramma Ma'ishan Ƙur'ani ₦1,000. Akwai, ashe ina yi shi ma dai.
Allah ya saka da
Akwai Malam Shamawilu Salisu ₦2,000. Akwai Hassan Abubakar ₦2,000. Akwai Ibrahim Mai Gemu sahibul lihiya, yana Libya, ₦1,500. Akwai Isa Sa'idu dai ya sake dawowa ɗazu ₦500. Akwai Malam Ɗan Malam Baban Gida Bacira ₦1,000. Akwai Malam Sunusi Tokarci ₦1,500. Akwai Malam Abdulmajid ₦1,000. Akwai Malam Idris Sabon Gida ₦500 ɓangaren marayu. Wannan shine abin da aka samu. Ɓangaren abin da Amirin Muminina na Kwaddabuwa ya yi kuma ga littafin.
Na'am. Allah ya ba da lada.
Ranar 14 ga wata ɓangaren littafin makaranta akwai Malam Abdullahi ya ba da ₦4,000. Akwai Malam Abubakar Abdullahi kuma dai ₦5,000. Akwai Malam Bello Bacirawa ₦1,000. Akwai Malam Sa'idu Zango nan tsallaken Madugu ₦1,000. Akwai Nura Sa'idu ₦500. Akwai Malam Yunusa Isa ko Bauchi zance kenan ₦5,000. Akwai Malam Abdurrahman Abdulmajid kenan, Malam Abdurrahman Hadeja ₦10,000 daga garin Hadeja. Sai Shafi'u Gumi ₦1,000. Sai Jibril Salisu ko Jinjiri Salisu, Jibril Salisu ₦2,000. Sai Mansur Ismail, haka na gani shi ma bai kira yi magana ba, ₦2,000. Akwai Malam Ibrahim Ƙofar Ruwa naira dubu, to dai na ina shakka ko 20,000 ne, ina zaton haka yake. Maisha ma ya dawo nan dai bai daddara ba. Malam Maisha ya dawo nan ₦2,000. Akwai Malam Adamu Alƙaleri, shine yayan Malam Yakuba Alƙalerin, ₦30,000. Akwai Malam Hassan Abubakar ₦2,000. Akwai Ibrahim Mai Gemu sahibin lihiyan dai na Libyan ya dawo nan ma ₦1,500. Akwai Malam Mansur Sabon Gida ₦1,000. Akwai Malam Abdulmajid ₦1,000. Akwai Mustapha Usman, gabanin zan kama karatu na gani ba a kira ba, ₦3,000. Kuma ina tunawa idan mutum masu bashi ne da kwamiti yake ba bashi, kare bari he mun rubuta mu kashe. Ya kira ya ce wannan na bashi ne, wane ne, a rubuta. Allah ya saka kowa da alkhairi. Alaja da mukwar da buwa ba mu da wata addu'a da za mu yi maka sai dai shi Allah ya san abin da zai rama maka, kayi ne dan shi ba dan mu biya ka ba. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kare dukiyarka. Allah ya sa aljanna akaiwa. Allah kuma ya bunƙasa dukiyar. Allah ya shirya zuriyarka da tamu. Iya abin da muka iya cewa kenan. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ana jaddada godiya ga karatu waɗanda suka halarta na gera na gidan mala da mun gera yana ba kowa ban gajiya. Da fatan kowa ya dawo lafiya, an yi taro lafiya. Shi kuma ɗawainiyar da ya abin da ya kashe, Allah ya mayar. Ni dai ina roƙo cikin gaggawa, shi kuma in bai damu ba to ni dai na so Allah mayar da wuri. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا نجني وأهلي وربنا نجني من القوم الظالمين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق بارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Alhamdulillah.